Jama'a masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barka da kasancewa tare da ni Usman Mu'azu a cikin shirin shugabanci da siyasa, shirin da yake tattaunawa da fashin baki kan al'amuran da suka shafi shugabanci da kuma siyasa. A inda muke yaɗa shirye-shiryen mu Gaskiya TV da kuma Gaskiya Plus. Sannan kuma za ku samu ƙarin kafafen da ake kawo wannan shiri na Dokin Ƙarfe TV, wato akan Facebook, Twitter da kuma Instagram. Sannan za ku iya bibiyan shirin ne akan Express Media TV akan YouTube. Sannan kuma za ku iya bibiyan wannan shirin ko kuma ku bibiye ni kai tsaye a kafana na Facebook, Instagram da kuma Twitter, Usman Mu'azu. A shirin ya yi tattaki ne domin tattaunawa da ɗaya daga cikin matasa mai rajin kare aƙidun Honorable Sani Mahmud Sha'aban Ɗan Buram Zazzau, wato Bashir Abdullahi Magawata, wanda za mu tattauna da shi mu yi fashin baƙi da li'irabi akan abubuwan da suka shafi shugabanci da kuma abubuwan da suka shafi siyasa. A barka da shigowa cikin shirin shugabanci da siyasa. To, kafin mu shiga cikin shirin gadan-gadan, za mu so ka ɗan ba masu kallon mu tarihin ka a taƙaice.
To, assalamu alaikum. Sunana Bashir Abdullahi Magawata. Ina zaune a unguwar Muciya. So, na kammala secondary school na kuma faɗa kasuwanci.
Sannan kuma zuwa mu haɗa da kuma wasu kujiba-kujiba na siyasa.
Alhamdulillah, insha Allah.
To, me yasa ka zaɓi Sani Mahmud Sha'aban a matsayin ɗan takarar da kake ganin shi zai cire muku kitse daga wuta?
Ni a ra'ayina na ga shi zai iya, saboda Sani Sha'aban, in dai ka san shi, ka san mutum ne wanda ya fito daga tsatso na Mallawa. Kowa ya san Mallawa har gobe suke da sarautar Zazzau. Sannan a yanzu haka Sani Sha'aban yana riƙe da sarauta ta Ɗan Buram Zazzau, still Barde ne na Keffi. So kaga zan iya cewa sarautu sun zagaye shi. Sanin kanka ne, in kai dogon nazari a ƙasar mu ta Hausa, ko ya mutum ya wayi gari ya tsinci kansa yana riƙe da wata sarauta, ko da komi ƙanƙantar ta, ko da ko ta mai unguwa ce, sai ka gan shi yana wani ƙafafa, yana wani isa. So cikin hukunci na Ubangiji, Allah ya bambanta Sani Sha'aban a cikin waɗannan mutane. Mutum ne wanda kowa nasa ne, Musulmi, Kiristan, kai har da ma wanda bai ma da addinin, bai ma san inda ya nufa ba, kowa nashi ne. Ba yadda za a yi mutum ya taso ya zo wajensa ya ce tashi ka bani wuri, kowa nasa ne. So hakan ya sa ma ake mai take da jagoran talakawa. So kaga duk inda ka ji an furta kalmar talaka, abu ne wanda ya ƙunshi abubuwa, ba wai kalma ɗaya ba ce. Makaho ne, gurgu ne, kai kuturu ne, duk wani abu da ka sani, to Sani Sha'aban shi ne jagoran talakawan jihar Kaduna kaf, duk wani sashi da ka sani na jihar Kaduna. To shi ya sa muka ga cewa zai iya, kuma wanda zai iya shi muke wa, shi za ka iya ko a ina za ka iya kwatance da cewa shi ne zai yi.
To amma kuma kana ga kamar ga shi Sani Sha'aban ɗin, ga wasu 'yan takarkaru kamar irin su Sanata Uba Sani da Isa Ashiru Kudan, duk kana ganin ya fi su cancanta?
Ba ma za ka haɗa ba. Ai ba ma kar ma ka ce za ma ka haɗa Sani Sha'aban ko Uba Sani ko kuma Isa Ashiru. A ba yadda za a yi yau ka in dai ko Sani Sha'aban na cikin garin Zaria, ba yadda za a yi a ce ka je gidan nan ka tarar daga shi sai iyalansa ko da yaushe. In dai ka zo, ƙofa a buɗe take. In dai ka zo kuma ba za ka zo ka faɗi buƙatunka ka ce ka baje mai ba, ya ce tashi ka bani wuri. A'a. In dai ka yi ido biyu da shi, magana ta ƙare.
To ba ka ganin cewa idan ya zama gwamna ganinsa zai yi wuya ga talaka? Ko mutane daga matakin farko ake gane mutum.
Alhamdulillah, mutane nawa ne wanda yau da zarar sun fito ba ma za ku gansu ba sai lokacin neman ƙuri'a ku. In suka zo su gaya muku ƙarya da ƙarairayi, da zarar sun haye shi kenan kuma ku daga sai dai a poster, ku da ganin hoton fuskar su sai dai a poster. Amma bawan Allah nan ko da yaushe in dai yana nan, za ka zo, wane kake nema, to ƙofa a buɗe take, za ka shiga ka ji. Kuma ba wai saƙo ne zai ba da a baka ba, kai da shi zai kira ka, da zarar kuma ka gan shi, to wannan matsala ta ƙare cikin hukunci na Ubangiji.
To amma wasu suna ganin kamar bai kamata ma ya tsaya takarar gwamna ba, gani ake kamata ya tsaya ko sanata ko wani abu makamancin haka. Kai ya kake kallon al'amarin?
Eh to, kowa da irin fahimtarsa, amma ni dan ni nan yanzu inda a ce ma akwai wani abu da zan iya yi wanda ya wuce in ba da ƙuri'a ta, to ni zan iya cicciɓar shi ma in je in sa shi ma a kujeran gwamna. To dan dai kawai lokaci, mu jira lokaci. In dai har lokacin nan ya yi, to babu mai kau da wannan abu cikin hukunci na Ubangiji.
Sani Sha'aban ya canza jam'iyya daga jam'iyyar APC a halin da muke ciki yanzu zuwa jam'iyyar ADP. Ba ka gani kamar wasu za su ga kamar dan dai shi yana so lallai sai ya mulki jihar Kaduna ne?
Jam'iyyar ce gaba ɗaya ta ƙazanta ne ma yanzu zan ce. Saboda da shi aka kafa jam'iyyar, amma kuma mutane ɗaya bayan ɗaya na dawowa. Bara gurbi na da sun dawo, sannan kuma ga mutane a ko da akwai na kirki a ciki, so za ka ga in bara gurbin suka dawo sai a kasa gane wanne ne mutumin kirkin a ciki. Ƙazantar za ta yi yawa, shi yasa har ya koma ya keɓe ya fitar da jam'iyyarsa. Sannan kuma cikin hukunci na Ubangiji, duk wanda yanzu a cikin wannan jam'iyya, cikin wannan tafiya ta shi ta jagoran talaka, duk wanda ka gan shi a ciki ya shigo, to cikin in Allah ya nufa tsarkakakken mutum ne kuma zuciyarsa fara ce, da kuma shi za mu yi wannan tafiya insha Allah.
Da da aka ce an kada shi a takarar fidda gwani na takarar gwamna a jihar Kaduna, sai ya koma gefe, ake tunanin cewa kamar ma ya haƙura ne. Shin ra'ayinsa ne ya sa ya dawo canza jam'iyya ko kuma ra'ayin al'ummar jihar Kaduna ne?
Eh to, ra'ayin al'umma ne. Saboda duk inda al'umma ne ma suka kira shi, al'umma ne suke buƙatar shi da ya fito ya taka takarar, to kuma ya ga ba zai iya biris da maganarsu ba. To duk inda yau ko in suka kawo duk wanda ko ta kai ta kowane shashi na jihar Kaduna, in dai har za ka ga al'umma za su zo su kawo mai shawara ko yaya take, to zai duba ya nazari ya fitar da mafita a kanta. Kuma insha Allah sai ka ga mafitan nan hanya ce. Gashi nan haske yana ta bayyana tun daga lokacin ma, tun ma kafin a kai ga primary election da aka yi na APC, wanda ma zan ma iya cewa ma ba ma a yi ba.
Ba a yi primary ba kake nufi?
Ba a yi ba, a ina aka yi? A in dai a jihar Kaduna kake, ba ma duniya ma ta sani ba a yi ba.
Me aka yi to?
Naɗi. Sun yi naɗi ne kawai, naɗe-naɗe aka yi. To kuma naɗe-naɗen ma da aka yi wasu duk an sassoke na wasu jihohin, to kuma jihar Kaduna ba a soke ba. Muka rasa, muna jira mu ga kotu za ta yi adalci, ba ta yi ba.
To amma yanzu da ya koma jam'iyyar ADP, kana ga haƙarku za ta cimma ruwa?
Insha Allah. Ai sai dai in ba za a fito ba. Amma in dai za a fito, mu fito, haba. Ai al'amari zai canza cikin hukunci na Ubangiji.
Amma suna ga fa kamar wani ɗan yanki ne kawai na jihar Kaduna suke tare da shi.
Ai in dai a jihar Kaduna ne, to babu wani lungu da saƙo da ba a san Sani Sha'aban ba. Babu shi. Saboda kawai lokaci muke jira, kuma lokaci ya yi, duk za mu ba kowa mamaki a jihar Kaduna.
Yanzu a daidai lokacin da ake tunkarar zaɓen ma, wani shiri ko kuke da shi na cewa kun fito kun kiran al'ummar jihar Kaduna wajen cewa an tsaya an mara shi gwanin naka baya?
Ka san yanayin kowa akwai tunaninsa. So muna jira dai tukunna shi mai gidanmu ya yi magana mai ƙarfi. Da zarar ya yi, to fa gaba ɗaya jihar Kaduna za ta ɗauka. Komai zai canza, duk wani abu da ka sani. Hatta su kansu ma wanda suke taka, suke kan kujerar mulkin, cikin insha Allahu za mu ba su mamaki nan da ɗan ƙanƙanin lokaci.
Sanata Uba Sani ya je gidan Sani Sha'aban a lokacin da aka tabbatar da shi a matsayin wanda ya ci takarar fidda gwani, kamar yadda kai kake cewa ba a yi ba. Har ma shi an ga kamar Sani Sha'aban ɗin sun ɗauki hoto da shi kamar ya masa murnar lashe wannan zaɓen. Yaya abin yake?
To, ba zai wuce zumunci ba. Zumunci ne. Ai ɗan uwa ne, ko da ko ba a ce gari ɗaya suka fito ba, in dai har siyasa ta haɗa, to kaga ai an zama yan uwa. Balantana musulman juna.
Kuma kamar 'yan yanki ɗaya ne duka 'yan Zaria.
Duka Zaria suka fita.
To, a Bashir, a kusan za ka ga kowane matashi idan yana gwarzanta gogon nasa, za ka ga wataƙila akwai wani abu da yake so a wurin wannan shi gogon nasa, ko kuma yake da zumuɗin cewa wannan abu. Wai shin akwai wani abu da Bashir yake so a kai tsaye zuwa shi da shi Sani Sha'aban ne, ko kuma dai Bashir yana rajin kare aƙidar al'ummar jihar Kaduna ne ko matasan jihar Kaduna?
Tun farko a yanayin tafiyan siyasan Sani Sha'aban kowa ya sani, ba wai tafiya ce ta far ainan yanayin duk abin da ka sani nashi a tsari yake yin sa. So ni kawai na ga babu wani gwarzo wanda zai iya kawo wani ci gaba gagarumi a jihar Kaduna wanda ya wuce Ɗan Buram Zazzau. So shi ya sa na tsaya tsayin daka. To ai ni ba ma wai cewan maganan wani abu nake so, a'a, ai ka cire wannan mutum, kuma ko shi ya san haka. Akwai wani abu da na yi wanda tun daga lokacin shi kansa ya san cewan ai ba ma kuɗi nake so a wajen shi ba ko kuma dai wani abu, a'a. Ya ga kuma cewa wannan abu da wannan bawan Allah ya yi ba zai yiwu a ce ya tafi a banza ba. So ya nemo ni muka zo, tun da ya dawo ya ce yana son gani na, muka zauna, muka je muka wannan, muka yi hotuna dai. To dama ni babban ma abin da nake buri kenan. Muka yi hotuna, so tun daga nan shikenan tafiya kuma ta ɗora. Duk lokacin da nake buƙatar ganin shi zan je ni wannan.
Au, ka fara yin wannan gwagwarmayar ta shi Sani Mahmud Sha'aban kafin ma ya san ka kenan.
Ai tun kafin ya sani, tun daga Facebook nake bibiyar tafiya, saboda ka san yanayin al'umma, kowa da irin al'ummar da suke bibiyansa. So na so ba tun yanzu ba, in nema wannan magana sai ka ga wannan na zizzillewa, in nema so kai har ta kai ta kawo ga cewa da ke ka san duk abin da kake Allah na kallon zuciyarka. Kawai rana ɗaya ni ban ma yi tunanin cewa na yi abin, kawai sai na tura shi ta gurin, kawai sai ya gani, bai ma ƙasa ya kira ni. Yana dawowa kuwa na je muka wannan. So kaga tun daga lokacin ko da son ganin shi nake ba wai zan kira wani ba, a'a, sai dai in dai na tabbatar da yana gida, da zarar na je kuma in dai ni ne sai na gan shi. Ka gani shi muka ga zai iya, kuma insha Allahu 2023 Kaduna State ta Ɗan Buram Zazzau ce, insha Allahu.
To, gashi ya koma jam'iyyar ADP. Za ka ga kusan sauya jam'iyya a wajen ɗan siyasa musamman na Najeriya ba wani abu ne na mamaki ba. Kusan za ka ga waɗanda suke wancan jam'iyyar su ne a wancan jam'iyya, waɗanda suke a wancan jam'iyya su ɗin ne dai suka kawar suka koma wancan jam'iyya. Shin ba ka ganin cewa komawa su jam'iyyar ADP ɗin ma dai duk abu ɗaya ne da wasu wancan jam'iyyu da ake ganin cewa kamar suna tafiya ba kan daidai ba?
Ba zai zama abu ɗaya ba, saboda in dai har a cikin tafiyan kake kana da wani mukami, to sai dai an wani tabbatar da cewar al'ummar ka ne suka zaɓo ka, su suke son ka. Mu babu maganar wannan naɗe-naɗen mu ce za mu naɗa wannan san ranmu, a'a, wannan shi muke, a'a, wanda al'ummarsa suke so, al'ummar yankin shi shi suke so, to shi za mu ɗora. To abin da nake so in fahimtar da al'umma kenan, na tafiyarmu za ta yi bambam da waɗannan sauran jam'iyyu, saboda sauran, musamman jam'iyyar APC, mutane ne wanda zan iya cewa ruwa biyu, wannan ya zo, wannan ya zo, ka kasa bambance wanne ne na garin, wanne ne. To abin da ya sa gaba ɗaya duk aka haɗu aka munanta ƙasar kenan.
To, Sani Mahmud Sha'aban kusan zan ce sarki ne ga shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Ba ka ganin sauya jam'iyyar nan da ya bar jam'iyyar APC mutane kamar za su ga ya gudun gida ne?
Wurin da ka san cewan za a yi da kai, ai can za ka koma ko? Yawwa, kuma mu shi yana so ya yi wa al'ummar jihar Kaduna wani abu ne na a zo a gani. To kuma ba a ba shi dama a wancan yankin ba, ba sai ya fidda nashi sabon yankin ba. Tunda al'umma ne masu zaɓen nan, kuma su suka fito suka ce mai ya fito ya tsaya.
Ya kuma amsa kiransu. To me a ciki? Kaga ai babu wani fargaba.
Wasu suna ganin ma kamar shi Sani Mahmud Sha'aban ɗin ai idan ya zama gwamna ma zai ƙara samun dama ne na wawasan kuɗin gwamnatin jihar Kaduna. Shin kai ya kake ganin al'amarin?
Yanzu da gwamnatin yake wa wusa? Ai yanzu in dai ka san Sani Sha'aban, to ka kai hidimar da yake ko da gidan gwamna, wallahi ƙarya ne. Saboda in dai yana nan, in dai yana nan, to ko da yaushe kuma ƙarya ne ka ce ka shigo ka samu gidan nan shiru. Hidimar da Ɗan Buram yake duk Kaduna an amsa, ko gidan gwamnatin, wallahi ƙarya ne. Saboda haka shi yasa muke mishi fatan alkhairi. Da zarar ya karɓi wannan kujera, to kan ka ce kwabo jihar Kaduna ta canza, insha Allah. Muna mishi wannan fatan alkhairi.
Ya taɓa tsayawa takara har aka kai ga matakin zaɓe, aka ce ya ci zaɓe, daga baya kuma aka dawo aka ce bai ci ba. Kana da wannan labari?
Eh to, ina da wannan labari, amma kuma lokacin ba mu fahimci yanayin yadda siyasan take ba. Yawwa.
To amma yanzu ya kake gani idan har Sani Sha'aban ya ci takara ko kuma ya ci gwamnan jihar Kaduna, aka ce ba shi ya ci ba, akwai wata hanya da kuke gani za ku ƙara ɓullo wa al'ummar jihar Kaduna don dai ku ga kun yi nasara kan abin da kuke so?
To ta ma zai yiwu ga wanda ya ci kuma a ce ba shi ya ci ba? Ai kaga ba zai yiwu ba. In mu muka ci, dole a ɗauki abun mu a bamu.
Ai ka yi maganan ka ce wannan zaɓen fidda gwanin da aka yi, ok, ka ce ma ba a yi ba ne ba.
Ba a yi ba.
Ba a yi zaɓen ba. To kuma shi Sani Sha'aban me yasa bai koka wa uwar jam'iyya ko za a ga matakin da ya kamata a ɗauka don a dawo masa, a dawo a sake tsayawa a yi wannan zaɓen mutum da har ku kuna ikirarin cewa ba a yi zaɓen ba?
To abun ne har yanzu yake ta bamu mamaki, saboda dukkanin wasu jihohi a Najeriya wajen guda huɗu zuwa uku da aka yi wannan abu, an dawo an warware abun. So abin da yake ta bamu mamaki, har yanzu a jihar Kaduna ba a yi wannan ba, mu ba a yi mana ba. Sai muke tunanin to akwai wani ƙulli ne a ƙasa ko kuma har yanzu dai abun amsar ta ƙi fita.
Wasu suna ganin idan kai ba a jam'iyya guda biyun nan kake ba, APC ko PDP, kamar ba za ka yi wani tasiri ba. Ya kake ganin wannan haka a wannan ɓangaren?
Wannan tsohon zance ne, amma yanzu dukkanin wani ɗan Najeriya kansa ya waye.
Saboda me sai ka ce?
To ai mutum ake bi, yaya alaƙar ka take da al'umma?
Ba jam'iyya ba.
Ba jam'iyya ba. Yaya alaƙar ka take da al'umma? Me kake musu? Su suke tunaninka a kansu yake ko kuma a'a kawai hidimar gabanka ka sa a gabanka? So yanzu ɗan Najeriya ai jikin kowa ya gaya mai, ba wai sai an fito an ƙara yi wa mutane fashin baƙi ba.
Amma duk da ƙoƙari da shi Malam Nasiru El-Rufai ya yi a gwamnatinsa, kana ganin cewa idan wata jam'iyyar ta zo ta karɓi jihar kamar ba za a dawo da jihar baya ba?
To wannan ƙoƙari kenan.
Ga shi ya yi tituna, ya yi ayyuka, ya samar da aiki, ya samar wa al'umma aiki a jihar Kaduna. Ko ina ana ta son barka.
To yanzu a dai arewacin Najeriya, idan ka cire Zamfara, ka cire Katsina, dole dole ko ka ƙi ko ka so dole ka sa jihar Kaduna a jiha na uku wanda al'ummar da suka fi karɓar gashi a wannan mulki.
Kamar yaya?
To yau mutum ne ya wayi gari ya tsinci kansa, ko kuma kana ma da wurin kasuwancinka, kakanka ne ya ban ma mahaifinka, mahaifinka ya ban ma, kawai gwamnati ta duro, bata ji ba, bata san hawa ba, bata san sauka ba, ta hayo ta duro, ta ce ai wannan wurin kasuwanci tsohuwar masana'anta ce. An zo an baka notice ma zan ce na 'yan kwanaki, an ce ko ka fidda kayanka ko kuma ka
Au, sanarwan aka tashin ma na 'yan kwanaki ake bayarwa?
Ai 'yan kwanaki ne, wanda ma ya sani kenan, wanda bai ma sani ba sai dai ya zo ya tara an yi awon gaba da kayansa.
Kamar yaya?
A kamar yadda aka yi.
An rushe wurin, an tashi da kayan da dukiyarsu da komai.
To, mutane nawa ne wanda mu muna tare da su? Wani ma shago ko a da za ka ga mutum da shagonsa ga saye, yana da ɗan jari ko da na 200,000 ne zuwa 250. To yau gwamnati ta zo ta rushe shi. Akwai wanda mu mun san su, shagunan suke da su sun koma tsantar kwalaye ma. Tsantar kwalaye, sai sun shiga cikin kasuwa sun tattara kwalaye sannan za su je su siyar, samu abin da za su je da shi gida.
Amma duk lokacin da ka shiga jihar Kaduna kuma za ka ga ta yi fes, ta yi kyau.
To,
ko dai 'yan cikinta su suka san me suke ji.
Alhamdulillah, kasuwanci ne, ilimi ne, duk wani aiki da ka sani ba wanda zai ce ba a taɓa shi ba, ƙarya ne, sai dai in mutum baya ƙaunar Allah.
To, in an dawo ɓangaren zaman lafiya da ingantaccen tsaro.
Wani tsaro kenan?
A yanzu ba gashi yana ta ƙoƙari ba, gashi har waɗanda aka kama na jirgin ƙasan Kaduna zuwa Abuja nan har an sako su, kuma za ka ji kullum suna ta fitar da sababbin labarai na cewa ga matakin da ake na matakin tsaro, ga inda aka je, ga kuma halin da ake ciki.
Shi na jirgin ƙasan, gwamnatin ce ta sa hannu aka sake su kuwa? Dukkaninsu 'yan uwansu ne. Ai akwai abin da gwamnatin za ta iya amma ba ta yi ba. Babu, ai a yanzu a jihar Kaduna babu wata kusurwa da ake zaune lafiya. A jihar Kaduna. Su matasa za ka ga mutum ya tashi bai san gari ya waye, bai san gurin da zai tinkara ya je ya buɗe gurin kasuwancinsa ba har a zo a siya. Wani tunani ne ba zai zo mai ba da har zai saba bindiga ya ce ba zai shiga cikin daji ba?
To me yasa a lokacin da shi gwanin ku yake jam'iyyar APC ɗin bai taɓa tunkarar shi gwamnan ya ba shi shawarwari akan hanyoyin da zai gyara waɗannan matsalolin nasa?
Saboda tun da aka kafa gwamnatin ba a nemo shi ba. Kaga me akan me zai kai kansa?
Shi dai sunan yana jam'iyyar ce.
Alhamdulillah, kuma ya ga tun da yana cikin jam'iyya, ya ga in aka fito duk wani matakai da ya kamata a bi na kana neman takara za a tsaya a yi shi a tsari. Shi ya sa ma har ya tsaya ya bi wannan abubuwa har aka kai ga an zo firamare. Sai ga tun daga lokacin kuma ba ma shi kaɗai ba, al'ummar jihar Kaduna ma sai suka ga an kauce hanya.
To amma me yasa kake gani kamar shi Sani Mahmud Sha'ban bai tsaya ya yi wa shi gwamnan jihar Kaduna biyayya ba ne da zai ɗauki takarar ya bashi, kamar yadda ake gani kamar shi Sanata Uba Sani ya yi?
Rashin nemo shi da ba a yi ba ne. Ai an san cewa ɗan jam'iyyar APC ne, kuma an san akwai wani abu da zai iya yi har ya kawo ɗauki ga al'ummar jihar Kaduna. So akan me ba a nemo shi ba kuma zai kawo kanshi? Ai gani nake kamar ƙasƙanci, inda an nemo shi ba zai ce ba zai zo ba, dole ya kawo kansa.
Yanzu kana ga kowane ɓangare na jihar Kaduna sun nuna amsa da irin kiraye-kiraye da kuke ta yi na shi Sani Mahmud Sha'ban da zai jagoranci jihar?
Ai babu wani guri da ba su gamsu da ya fito wannan takara ba. Yawancin mutane guruf-guruf za ka ga ana zuwa a zo, wasu ma na kuka da ya fito, su kaɗai suka san gashin da suke ji. Su kuma ya amsa kira cikin hukunci na Ubangiji, kwanan nan al'amari zai canza.
To kafin ka mana bayanin yadda al'amarin zai canza ko kuma mu ga wani irin shiri kuka yi domin ku ba wa 'yan jihar Kaduna dama su ma su shaƙi roman dimokuraɗiyya ta hanyar shi gwaninka, wato Honorable Sani Mahmud Sha'ban ɗan Barnan Zazzau. Ganin cewa lokaci ya mana, ya alamta mana cewa za mu tafi hutun rabin lokaci, alabashi idan mun dawo za ka gaya mana ma wani irin shiri kuke wa al'ummar jihar Kaduna, sannan kuma ta wani ɓangare za ku fara. Tunda ka lissafa wasu matsaloli da kake gani su ne matsalolin da suka addabi jihar Kaduna, kama ga ɓangaren ilimi, ɓangaren lafiya, ɓangaren ruwan sha, ɓangaren zaman lafiyan ma da sai da shi ake samar da wasu abubuwa, ɓangaren kuma nema wa matasa sana'a. Wani irin shiri kuka yi? Na san masu kallon mu a daidai wannan lokaci za su so su ji daga bakinka a matsayinka na wanda kake wakiltar ko na ce kare aƙidun shi Honorable Sani Mahmud Sha'ban ɗan Barnan Zazzau. Za mu tafi hutun takaitaccen lokaci. Masu kallon mu, kada ku manta kuna tare da ni Usman Mu'azu ne a cikin shirin shugabanci da siyasa. Shirin da yake zuwa muku daga nan Gaskiya Plus da kuma Gaskiya TV, sannan kuma da Dokin Ƙarfe TV waɗanda take kan yanar gizo, Facebook, Twitter da kuma Instagram, sannan kuma da Express Media TV. Sannan za ku iya bibiyar mu ta kafa ta kai tsaye domin ba da shawara akan wannan shirin da muke gabatarwa, ko kuma ku tafi kan Dokin Ƙarfe kai tsaye ku ba da shawara abubuwan da kuke gani za a tattauna a cikin wannan shiri domin a Cire wa al'ummar ƙasa kitse daga wuta. Sunana Usman Mu'azu, za mu tafi hutun takaitaccen lokaci, alabashi idan mun dawo za mu.
Shugabanci da siyasa fitila haske kowa. Ku taho kar ku bari wanga shiri na faɗakarwa.
Haske ya zo, dole duhu ya gushe.
Haske kowa.
A saurara don yau za ta fashe.
Dan talakawa.
Ko me ka je shi za ka ishe.
Haske kowa.
A yi tsari da magance kukan talakawa.
Shugabanci da siyasa fitila haske kowa. Ku taho kar ku bari wanga shiri na faɗakarwa.
Za a gana da masana a siyasa.
Haske kowa.
Shugabanci mashin ne ya kunsa.
Dan talakawa.
Za a wayar mana kai ba sa'insa.
Haske kowa.
Gaskiya TV Plus su ne suke don faɗakarwa.
Shugabanci da siyasa fitila haske kowa. Ku taho kar ku bari wanga shiri na faɗakar.
Jama'a masu kallon mu, barkanmu da dawowa, da fatan kuna nishaɗantuwa da ilmantuwa a cikin shirin shugabanci da siyasa. Shirin da yake zuwa muku daga Gaskiya TV da kuma Gaskiya Plus, sannan kuma da Dokin Ƙarfe TV akan yanar gizo, wato Facebook, Twitter da kuma Instagram da kuma YouTube. Sannan kuma za ku iya bibiyan mu a Express Media TV domin kallon wannan shirin da wasu shirye-shiryenmu da suka gabata da kuma masu zuwa. A wannan karon, kamar yadda muka faɗa muku, muna tattaunawa ne da Bashir Abdullahi Magawata, wato matashi ɗan siyasa kuma ɗan kasuwa mai rajin kare aƙidun Honorable Sani Mahmud Sha'aban Ɗan Barde Zazzau. Barkanmu da dawowa. To, kafin mu tafi hutun takaitaccen lokaci, na faɗaita masu kallon mu, shin idan mun dawo za ka ɗan yi musu ta'aliki a kan wannan gwanin naka da kake ta magana, Sani Mahmud Sha'aban Ɗan Barde Zazzau, a kan waɗannan matsaloli da kake gani su ne matsalolin al'ummar jihar Kaduna, me da me da me ya shirya? Mu dawo kan ɓangaren abin da ya shafi ilimi.
Batu na ilimi, mai girma Ɗan Buram Zazzau ya riga da ya gama dukkanin wani shiri don ya kawo ƙarshen wannan rashin ilimi da yake addaba al'umma. Yawanci za ka ga makarantun ne an tsawwala kai, ko da ko na gwamnatin, ba ma private ba, ko da na gwamnatin za ka ga an tsawwala musu kuɗi.
To amma a makarantu masu zaman kansu a jihar Kaduna an ce suna da yawa, kuma shi kansa gwamna Malam Nasiru El-Rufai nan shi ya fara ɗaukan ɗansa ya kai shi makarantar gwamnati. Ba ka ganin ƙoƙarinsa da kuma nuna cewa makarantar gwamnatin ta samu tsari da tsafta?
Wannan abu ne kawai na wanke jiki zan ce ne ko na menene. Amma in ka tsaya ka bi ainihin diddigin labarin, ƙarya ne.
A yanzu kana nufin ɗan nasa ba a makarantar gwamnati ke?
Kawai dai ga hotuna nan, an ga hotuna, wani comedy ne ma zan ce aka shirya wannan.
Kamar yaya?
Ah, kamar yadda aka yi.
Ok, sun zo sun ɗau hotuna ne kawai suka ce ga yaro an kawo shi makarantar, daga baya kuma.
Alhamdulillah. Wannan comedy ne wanda kowane gwamna zai iya yi domin ya kare kansa da talakawansa.
Yanzu kun shirya wajen samar da ingantattun makarantu da nagartattun malamai?
Wannan lokaci muke jira, amma shi mai gayya mai aiki babu shirin da bai yi ba. Mu dai kawai jira muke mu bashi dukkanin gudunmawar da za mu bashi har ya kai ga wannan matsayi. To da zarar ya tafi wannan kujera, insha Allah ba ma dukkanin wani abu da ka sani, kowa za a fito da haƙƙinsa a basa.
To amma ba ka ganin cewa shi Malam Nasiru ya yi ƙoƙari ma wajen tantance malaman da suka cancanta su koyar a makarantu a jihar Kaduna daga lokacin da ya karɓi mulki zuwa yanzu?
To, ya yi iyayensa, amma a yanzu daga malaman har ba ma batun malamai kaɗai ba, babu wanda za a ce yau a raba ka da gurin aikinka, a ce kuma wai a hana ka sana'ar da za ka zaɓa, ko da kuma da kyau ce. Saboda haka ni ina gani duk wannan abubuwa da ya addabi jihar Kaduna, gani nake dukkanin wannan kakkaɓa da aka yi, an yi wai an yi screening da wane ne, malami kaza bai dace zama a yanayin takardun ka. Mu da zarar Allah ya bamu wannan dama, Yanayin takardunka, yanayin gurin aikinka. Amma ba wai za a yi yiwu a ce kuma an kore ka daga gurin aiki ba, kuma ba a baka wani abu wanda za ka je ka dogara da kanka ba.
A wannan ma naƙasu ne kenan.
A gashi nan kuwa, to mun ai yawanci duk su ne suka koma dajin. Duk su ne suka koma dajin. Ai da za a ce an karɓi, an ture ka daga wurin da kake neman abincinka, kuma a hana ka sana'an da za ka zaɓa, ko da ko mara kyau ce.
To yanzu idan muka dawo ɓangaren kasuwanci, wani albishir za ka yi ɗan kasuwan jihar Kaduna?
Dukkanin wani ɗan kasuwa, kamar yadda wannan gwamnati ta zo ta yi musu alƙawari kafin a rushe, wasu an zo an same su cewa su kwashe kayansu, za a yi rusau, za a canza kasuwa, za ku dawo wurin kasuwanci.
Ai kamar sabunta kasuwan shi Malam Nasiru El-Rufai.
To sabunta kasuwa, an kafin a sabunta kasuwa, kafin a rushe, an ce wani ya koma, an gina musu wani guri ne na daban da su koma su gaba da kasuwancin su.
Ba su tanadar musu da wurin da za su koma su ci gaba da kasuwa?
Babu wani abu da aka yi, kowa ya sani.
To amma da aka gama kasuwannin an ba su shaguna?
A'a, ai kasuwanni, to abun ma misali, kana zaune da shagonka, kana kasuwancin ka da ɗan jarin ka koda na 200,000, wani mata ɗaya ne da shi, wani mata biyu, an zo an rushe, ba a baka gurin da zaka koma ka ci gaba da kasuwancinka ba, kuma an ka koma kana buge-buge, an gama rusa, an gama gina shagunan, an dawo an ce maka shago aƙalla mai ƙarancin kuɗi 700,000. A ina za ka nemo ta? Iya zallar shago kawai, shago ƙarami, shago shine mai ƙarancin kuɗi 700,000. To a ina za ka nemo ta?
To amma ba za su sa wa mutane kuma kaya a cikin shagon ba?
Kaya, to an baka shagon ne? Ba ma a baka shagon ba, siyan shi za ka yi ba, sannan kuma ka je ka nemo jarin da za ka zuba a ciki. Ka gaya mun ta yaya za a yi a ce a zauna lafiya a jihar Kaduna? Ai babu maganar zaman lafiya. Saboda haka jikin kowa ya gaya mai, in dai a jihar Kaduna ne, ba ma a jihar, a duk Najeriya, in dai a wannan mulki ne.
To idan muka dawo abin da ya shafi ɓangaren lafiya, kusan wasu suna ganin cewa kamar shi ita wannan gwamnati ta Malam Nasiru El-Rufai ta samar da sansanoni na samar da magunguna na misali kamar inganta asibitoci da inganta su kansu malaman jinya da ungozoma ɗin, wato nurses, wajen samar da ingantattu waɗanda suka san aiki, ƙwararru. Shin ku ba ku yaba ƙoƙarin shi wannan ita wannan gwamnati a wannan ɓangaren ba?
Duk abin da mutum ya yi, in na yabawa ne, ko ba ka ƙaunar Allah, dole ka fito ka yaba mai. Idan kuma mutum ya saki layi, haka zalika duk girman kujerarsa dole ka fito ka ce bai yi ba. Wasu abubuwan an yi su, wasu kuma ba a yi ba, saboda ka san akwai 'yan midiya.
Wato duk abin da aka yi sai an ɗauka an watsa duniya.
Yawwa, za ka ga ciwon wanda ma ba ma a yin ba, da ba ma ba a yi ba, za ka ga an ƙage shi an tura wa jama'a domin a ɗauki hankalinsu. Kuma ni na san cewa ainihin yanzu maganar jam'iyyar APC, in dai har ta san cewa ta ko'ina ta yi ma al'umma aiki, to ta zamanta, ba sai ta yi kamfen ba.
Au, ba sai ta fito ta nemi mutane.
Ita fa take kan wannan gwamnati shekara 8. To me za ta fito kuma ta gaya ma al'umma? In ta yi ta yi, idan ba ta ba za ta gani. Amma batu na kamfen ne, na ga jam'iyyar APC ma ko ana ta faman yawo ana buge-buge na liƙen fastoci, gani nake kamar duk shirman banza ne. In sun yi sun yi, shekara nawa? Shekara 8. A shekara 8 kwana nawa ne babu, ko in ce wata nawa?
To amma kamar matsalolinsu ba ka gani a wannan lokacin da rage musu za su iya dawowa su gyara?
Ta ya? Shekara 8 ba a yi gyaran ba, sai yanzu a wata 2 ne zan ce ko wata ba zai dai kai wata 3 ba. Ina sani. To wanda gyara za a yi? Me za ku fito ku gaya ma al'umma?
To ai kamar kuma kuna ɗaukan wasu abubuwa da kuke watsawa a kan social media ɗin da kake magana na shi Honorable Sani Muhammad. Ba ka gani waɗancan magoya bayan a shi Malam Nasiru El-Rufai za su ga kamar kuma kuna ɗaukowa kuna yaɗawa ne ba tare da an yi ba?
Ai al'umma su za su fito su yi mana alƙalanci na wannan tafiya. Sannan ni babu wani lungu da wani saƙo wanda za ka ce wai yau bai san da mai girma Ɗan Buram Zazzau ba.
A jihar Kaduna.
A jihar Kaduna kaf.
To me ya janyo haka?
To jawo al'umman a jiki.
To jawo al'umman a jiki kuma shi yasa muke mai kallon cewa zai iya, kuma zai iya ɗin. Saboda ni yanzu Sani Sha'aban ba ma maganan kujeran gwamna ba, ko da ta shugaban ƙasa ce, to na san cewa zai iya yin abin da zai iya game da dukkanin wani haƙƙi da ka sani na ɗan Najeriya.
Idan muka dawo maganar ɓangaren tsaro, gwamnatin jihar Kaduna take gaya wa al'ummar duniya cewa abin da ya shafi ɓangaren tsaro ita ta gaza ko kuma ta yi iya yinta, saboda alhakinta na gwamnatin jiha akwai inda aka sahale ko kuma ake tsaida su a daidai wannan gaba. Ragowar kuma gwamnatin tarayya ce za ta yi. Ba ka ganin cewa ita ta yi iya ƙoƙarinta, ko kuma na ce ya kake kallon wannan batu na shi gwamna Nasiru El-Rufai?
Eh to, wannan sai dai a ɗauki hankalin wanda bai san me yake ba. Amma dai in dai ka san me kake, ka san gwamnati, ka san ƙarfin gwamnati, ƙarya ne a ce wai tsaro a jihar Kaduna ya gagara. Sai dai a ɗauki hankalin wanda za a ɗauka, wanda bai san me yake ba, shi ne za ka ga ya fita yana bugun ƙirji cewa ai gwamnatin kaza ga abin da take, ga abin da take, mu gani a ƙasa.
Idan kuka samu dama a wannan ɓangare na tsaro, ku me kuke shirin yi jihar Kaduna?
To ba zai wuce dai matasa ba. Matasa su ne abu na farko wanda za mu fara jawowa a jiki. Kuma shi ne in aka ce an saita rayuwar matasa, to fa magana fa ɗaya ce. Matasa a inganta rayuwarsu, sana'o'insu a ba su, to shi ne za ka ga ko yau a ce ka wayi gari ka tinkari wajen sana'arka, to wani shaiɗan ne zai zo maka cewan ka fita ka bar wannan sana'a ka ɗauki bindiga ka fita cikin daji? Hankali zai ɗau wannan? Hankali ba zai ɗau wannan ba. Saboda haka ni gani nake duk rashin sana'u ne, an zo an tarar da mutane an nuna ba su isa ba, su ba komai ba ne, an bi ta kansu an yi fatali da su, kuma ba a ba su wani abu wanda za su dogara da kansu ba. Da zarar Allah ya ba mu wannan dama, to dukkanin wani matashi, ba ma matashi, saboda to matasan zan ce, saboda yawancin matasan su ne suka koma cikin daji, kuma dai kaga ai dole in suka ko su ne dai ake kira da rashin tsaron ko. So na ganin da zarar an
saita rayuwar
saita rayuwar matasan su, za ka ga abun ya tafi daidai, komi cikin natsuwa, sai ka ga kuma to a ɗauko wannan a gyara, a ɗauko wannan a gyara, sai ka ga ta miƙe cikin ɗan ƙanƙanin lokaci.
To ba ka gani ta hanyar shi Uba Sani shi ma zai iya samar da waɗannan abubuwa?
Eh to, ai da shi aka yi wannan gwamnatin. Ko ba da shi aka yi ba? Dole ba shi aka fidda shi ɗan takara a cikin jam'iyyar. To me yasa bai yi ba?
A matsayinka na ɗan jihar Kaduna, ba za ka iya faɗan wani abu guda ɗaya wanda kake gani wannan gwamnatin jihar Kaduna ta yi don inganta rayuwar al'ummar jihar Kaduna? Ko kai kana ga kamar babu?
Gaskiya ba shi. Babu. Na duba kuma dogon nazarin da zan yi na yi shi tun kafuwar gwamnatin har yanzu. Babu wani abu da gwamnatin jihar Kaduna ta yi. Idan ka ga yadda al'umma suke kuka ga wannan gwamnati, wallahi abun kare ba zai ci ba.
Amma Wasu sun ce shi Uba Sani idan ya koma ya kwanta ma zai iya ci gaba.
Abun ya yi yawa. Eh to, zai iya kwantawa to. Tabbas kuwa, ko bai kwanta ba, ko da a ce ya a farke yake, to da zarar an ce an tinkari wannan zaɓe, to fa tabbas zai farka ya ga Sani Sha'aban ne akan kujerar gwamna. Wannan babu makawa. Bi iznillahi.
To, a daidai gaɓar da lokaci yake hararar mu na naɗe tabarmar shirin, za mu so ka gaya wa masu kallon mu, musamman ma matasan jihar Kaduna, wani albishir ɗaya za ka yi musu da kake da tabbaci a kan Sani Muhammad Sha'aban?
Ba ma iya al'ummar jihar Kaduna ba, dukkanin wani wanda ka sani ciwon ya taɓa riƙe wani muƙami a Najeriya, kamo gwamna ne, spika ne, ciyaman ne, duk wani wanda ka sani in dai ya riƙe mulki a Najeriya, to da zarar Allah ya ba mu dama mun kai wannan matsayi, to duk waɗannan mutane da na lissafo maka muna gayyatar su ganin yadda ake gudanar da mulki bisa ƙa'ida da kuma tsoron Allah.
Na wasu jihohin ma ba na jihar.
Na wasu jihohin ma a Najeriya wanda ba ma 'yan jihar Kaduna ba.
Su zo su yi koyi da
su zo su yi koyi, saboda wanda zai iya shi ake turawa.
Kamar yadda Hausawa ke cewa, mai kamar zuwa ƙasa.
Alhamdulillah.
Malam Bashir Abdullahi Magawata, mun gode da ka ba mu lokacin ka domin ka ɗauki wannan lokaci na wannan tattaunawa da kuma fashin baki akan al'amuran da suka shafi siyasa, musamman ta jihar Kaduna, da kuma mafitar da kai kake kallo a matsayin ita ce ɗaya tilo mafita a jihar. Mun gode, idan Allah Ubangiji ya ƙara ara mana wani lokaci za mu gayyato ka domin ka ƙara yi mana wani fashin baki idan kun yi nasara a jihar Kaduna ko an samu akasin haka.
Ai ba ma fatan wannan.
Ba kwa fata a samu akasi.
Ba ma fata, saboda da zarar an ce an samu akasin haka, to kuma jihar Kaduna sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To, masu kallon mu, a daidai wannan lokaci za mu rage tabarmar shirin a yayin da muka shafe sa'a guda muna tattaunawa da Bashir Abdullahi Magawata a cikin shirin shugabanci da siyasa, shirin da yake zuwa muku daga Gaskiya TV da kuma Gaskiya Plus da Dokin Ƙarfe TV da ke kan yanar gizo, wato Facebook, Twitter da Instagram da ma YouTube. Sannan kuma za ku iya bibiyan shirin a Express Media TV. A madadin hukumar waɗannan gidajen talabijin da kuma suka ɗauki nauyin kawo muku wannan shirin, ni Usman Ma'azu nake cewa za ku kasance da ni a wani sabon shirin na shugabanci da siyasa a wani lokacin idan Allah ya kai mu. Sai ku dakace mu, nake cewa bisalam, huta lafiya.
Shugabanci da siyasa fitila haske kowa. Ku taho kar ku bari wanga shiri na faɗakarwa.
Haske ya zo, dole duhu ya gushe.
Haske kowa.
A saurara don yau za ta fashe.
Dan talakawa.
Ko me ka je shi za ka ishe.
Haske kowa.
A yi tsari da magance kukan talakawa.
Shugabanci da siyasa fitila haske kowa. Ku taho kar ku bari wanga shiri na faɗakarwa.
Za a gana da masana a siyasa.
Haske kowa.
Shugabanci ma shin me ya kunsa?
Dan talakawa.
Za a wayar mana kai ba sa'insa.
Haske kowa.
Gaskiya TV Plus su ne suke don faɗakarwa.